Tarkacen ƙawaye. Wasu duk abin da za a faɗa musu ba za su ji ba. Wasu ma za ki ga iyayensu suna faɗa da su, su dinga musu magana, ki daina tara ƙawaye, ka daina tara abokai marasa kai haka nan da yawa, amma ba za su ji ba. To kalli wannan matan sabida Allah. Gashi nan dai kun ganta kyakkyawa, kalli yadda ta zama yanzu saboda ya Rasulullahi. Wanda kuke ganin ta ga ta nan ma'aikaciya ce a da, tana da kuɗinta, tana da rufin asirinta, tana da lafiyarta, tana da ƙawaye, tana da wata babbar ƙawa wadda ita ce komai ɗinta ta sani, babbar ƙawanta sirrinta komai ta sani, ba ta yin abubuwa sai da wannan ƙawar. Kun ganta ga ta nan yadda take da kyau. Sunanta Amaka, kamar yadda kuke gani Facebook profile ɗinta kenan, gashi na saka muku, za ku iya neman ta ku ganta. Sannan ku taimaka mata da abin da kuka san za ku iya taimaka mata saboda yanzu tana buƙatar taimako ne. Wannan da kuke gani ta haɗu da lalura wanda kowa ke zargin babbar ƙawar nata, wannan aminiyar nata, ita ce ta yi mata. Sabida a labarin da nake baku yanzu, wannan babbar aminiyar tata tana auren mijin da ita wannan Amakan za ta aura. Ita wannan Amakan da wanda za ta aura har sun haifi yaro kafin a yi maganar aure. Suna da yaro a tsakaninsu, kuma duk da haka suna son junansu. An yi komai shirye-shiryen za a yi aure. Lokacin da aurensu ya gabato, saura wata ɗaya su yi aure da ita da wannan saurayin nata, shikenan sai Allah ya yi ma wannan ɗan nasu rasuwa. Bayan yaron ya mutu, ita wannan Amakan ta kama hanya za ta tafi Port Harcourt. A nan ta samu hatsari, wanda a wannan hatsarin Amaka ta rasa hankalinta, irin tana coma dai, irin kawai gangan jiki ne amma ba ta sanin duk abin da ke faruwa da ita. Tana under medication, tana coma, irin wanda za a sa maka numfashi, kai dai baka san menene wane yanayi kake ciki ba. A lokacin da Amaka ta samu kanta, hankalinta ta irin hankalinta ya ɗan dawo, ta samu kanta har aka sallame ta a asibiti, kawai sai ta samu kira daga wani ɗan uwa haka. Kira ɗin ma ta Facebook ne, irin wannan kiran da za a yi maka through Facebook, saboda a lokacin da ta yi wannan hatsarin ta rasa wayanta. To bayan an sallame ta asibiti ta sayi sabon waya, shine sai ta shiga irin inbox ɗinta na Facebook, ta kalli saƙonni daban-daban, irin an daɗe ba a ganta ba, wannan ya ce kwana biyu kin ɓuya, kaza kaza kaza. To shi da take chatting da wani, sai wannan yake ce mata a'a, irin ya ganta online, sai ce yau ake maganan ana baikonki, irin ana magana, ana zaman makokinta na irin final rabuwa da ita akan ta mutu. To wane ne ke amfani da wayanta, ya aka yi ta zo online? Sai ta ce kamar yaya? Shi kenan sai ya ce to shi kan ai yau kawai, irin kamar dai abin ya zama to kamar a fim. Shi kenan sai ya je gidan, ya je inda ake zaman makokinta. Ya sa video call haka nan, sai ta gani ga wannan babban ƙawar nata nan, ita ce ma a gaba wajen yin abubuwa haka nan, gashi nan dai haka nan ana ta kan masu kuka suna kuka, masu irin Amaka waye waye haka nan dai kawai. Kai Amaka tana gani kawai ta rasa yadda za ta yi da rayuwanta. Tana ƙara bincike ta ji ashe wannan saurayinta wanda ya mata ciki har ta haifi yaro, wanda har saura wata ɗaya da bikinsu da ta samu wannan hatsarin, wannan saurayin ya aure wannan ƙawar tata. Wanda abubuwan ta da yawa ma yana nan a wajen wannan ƙawar tata, tunda da wannan irin wannan ƙawar ita ce suka yi siyayyan komai na bikin ita wannan Amakan. To shine ita kuma wannan Amakan tunda ta samu hatsari a hanya, to shine kawai ba a ji labarin ta ba, kawai su suka je suka yi auren su, maimakon a yi auren da Amaka, shine aka yi auren da wancan babbar ƙawar. Da wannan mutane da yawa suke ganin kamar like tun daga farko ma everything is set up, kamar ma irin ko mutuwar yaron su ma irin kamar dai kawai kashe su wa'ancan su shi mijin nata ne wanda za ta auren da wancan sun kashe ne ko ya ne dai haka. Mutane da yawa suna ganin kamar to wataƙila su sun gama planning ɗin abun su ne, ita ta yi hatsari ba su ma bincika yayi wani yanayi take ciki ba, kawai suka yi auren su, wataƙila ma su ne suka yi causing hatsarin, a duka dai maganganu daban-daban. To Allah dai ya sa mu dace, ko ma menene dai kawai. To yanzu dai ya kamata kowa ya san mazaunin shi da abokan shi. Tun daga wannan hatsarin Amaka har yanzu ba ta tafiya, irin like hatsarin nan ya yi mata damage sosai, irin ga ta nan ne dai kamar yadda kuke gani, ana ta kan kuɗin da ta tara duk ya ƙare a treatment, komai ɗinta ta rasa, ta sayar da abubuwa akan treatment. To har yanzu ma ana buƙatar kuɗi. To mutane ana ta kan taimaka mata dai wajen bayar da kuɗi domin a ci gaba da mata jinya, saboda gashi nan kun gani da tana da jiki ma sosai. To duka wannan jikin ma ya tafi, abubuwa daban-daban dai kawai. In kuna buƙatar ƙarin bayani ku je shafin Amaka Kulkarni, Videos ta yi releasing daban-daban, kuma irin abin da ya kawai sai a hankali. Ko ta rasa yaronta, ta rasa wanda za ta aura, ta rasa babbar ƙawarta, ta rasa lafiyarta. Kai, wannan ta ga rashi. To shine dai kawai abubuwa, kai, ya salam. Abu da yawa da ya kamata mu ƙara sani cewa mutane da yawa wanda muke so, wanda suke kusa da mu, yanda muka ɗauke su ba haka suka ɗauke mu ba a zuciya. Mun kalla bidiyo na wannan mutumin nan da ya kashe babban aminin shi saboda ya bashi rancen kuɗi, abubuwa daban-daban. So duniyar yanzu dai kawai ka sani irin anything can happen, kuma duk wanda ka ba wa amana, wataƙila shi dai kawai so yake ya ga bayan ka. Ko ma menene, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗayan mu. Ga account ɗinta a sama, wanda zai iya taimakon ta ya taimako ta, ya taimake ta, tana buƙatar taimako gaskiya. Ku je ku kalla videos ɗinta daban-daban, za ku ƙara sanin irin abubuwa dai kawai gashi nan ne kawai dai kawai ne kawai dai kawai. Bari ma ku ji nasiha kaɗan daga bakinta.
Everybody should be afraid or very careful of these people that they call besties. You can have a friend that you really trust, and I promise you, you don't know that person. Somehow, the man that I was supposed to get married to a month after got married to my best friend.
To kun ji daga bakin Amaka, abin da ta ce shine za ka iya kasancewa kana da babban amini wanda kai kake tunanin ka sani, amma zai iya yiwuwa kai baka san komai dangane da wannan aminin naka ba.
Almost, I just lost my everything. This my